Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Alo?
Move aside. Abin da nake so da ku, kada kowa ya taɓa komai a nan.
I know the drill, sir.
I know you know the drill. Ina tunatar da ku ne. Na san kin sani. I'm just reminding you dukanku.
I know the drill. Ɗan na iya sarkin aiki.
Masha Allah.
Likita, yaya dai?
Eh, jininsa ya fara sauka, sannan kuma ba bugun zuciya ba ne ba ko ciwon shiga. Aminu, ya kake jin jikin naka?
Alhamdulillah, ban da yawan jin wani abu yanzu.
Masha Allah. So kar ka damu, mahaifiyarka ta gaya mun komai, duk abin da ya same ka ta faɗa mun.
Ta faɗa maka komai? Kamar me da me kenan ta faɗa maka?
Kar ka damu. Wannan ba sabon abu ba ne a wajenmu. Wannan cases ɗin duk mun saba ganin sa. Abubuwa kala-kala abin da ya shafi ɓangaren soyayya duk mun san su. Wasu ma suka rasa ransu, akwai wanda iyaye suka rasa 'ya'yansu, wanda iyayen suka bi 'ya'yan, akwai wadda matar da ta rasa mijinta. Ƙarshe miji shi ma ya rasa matarsa. Na ga cases da yawa a cikin wannan asibitin. Naka mai sauƙi ne, wacce ka rasa ɗin ba matarka ba ce, ba kuma danginka ba ce, sannan kana da damar samun wacce ta fita a koyaushe.
Kullum abin da nake faɗa masa kenan, likita. Wannan yarinyar auren jihadi ta yi. Abin farin ciki ne a gare shi.
Doctor, ce ta dangina ne and she's like a sister to me. Duk da bakin cikin rabuwa da ita ne jefa ni cikin wannan yanayin da nake ciki yanzu. Amma wallahi ina taya ta farin cikin auren da ta yi. Ina kuma mata fatan alkhairi.
In gaskiya ka daure ka zama cikakken namiji. Ka rage tunani sannan kuma ka fuskanci rayuwarka ta gaba ko don mahaifiyarka da ba ta so ta rasa ka. Ina tsoro kai ita ma ta bi ka saboda ta bani labarin cewa ƙannanka duk sun tafi, kai da ƙaninka ku kaɗai kuka rage mata. Sannan idan kai ma ka mutu ina tsoron ita ma ta bi ka. Kun mai da ƙaninka maraya kenan. Kaga a halin yanzu kai ne kama uba a gurinsa.
Wallahi idan ka mutu Aminu zan iya binka. Abun nan zai min yawa. Ga Hamza ƙaramin yaro ne zai taso ba uwa ba uba. Babu yayi babu ƙande. Shi ɗaya zai yi rayuwa kenan.
Umma, ki haƙuri. Wallahi ba a san raina na kamu da wannan ciwon ba. Kuma insha Allah ba zan mutu a yanzu ba. Ni ma abubuwa ne kawai suka mini yawa. Zuciyata ta kasa ɗauka. Bisa ga ƙwaƙwalwata ma ta.
Ka rage tunani sannan kuma da inda hali ka samu Alƙur'ani ka inda karantawa.
Duk da ni likita ne, na tabbatar da cewa ni dai a san da ni babu abin da ya kai Alkur'ani mai girma wajen magance wannan matsalolin da kake fama da shi na ciwon ƙwaƙwalwa. Idan ka lazimce shi, na tabbatar da cewa insha Allah za ka samu sauƙi a cikin zuciyarka.
Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub.
Shikenan ma ka janyo ayar. A'a, umma, ashe malami ne.
Ai ya ɗan taɓa karatu daidai gwargwado.
Masha Allah.
Ban ma san ko waye ba ne. Believe me, sir. Ba zan ma iya tantance ko mutum ɗaya ne ba ko biyu.
Yanzu Mary, kina nufin bidiyon nan ya tafi kenan? This is serious. If I understand this clearly, bidiyon nan is gone kenan.
I'm so sorry, sir. Na sha wahala sosai akan video ɗin. And I know how important this evidence is to you, sir.
Calm down, Mary, calm down. Karki ɗaga hankalinki sosai. It's all right. I want you to know that I'm very proud of you. And I'm very proud of the efforts da kike sawa a cikin aikin nan. Kuma efforts da kika put in place will never go unnoticed. I'm going to promise you this. Duk wanda ya shiga ofis ɗinki ya aikata wannan abin, I will find him. Dole sai na neme shi, kuma sai na gane waye ne.
What happened, Mary? Yanzu ina ofis ake gaya min cewa wani ya je ofishinki and he has knocked you down.
It's all about Shaban's cell phone.
What?
They have damaged it.
But su waye waɗannan?
I will find out. Whoever is behind this, I will fetch him out.
I hope you are fine.
Yes.
Ba za ka ɗan sha ruwan ne? Ka bar shi kawai. Zan sha wannan.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Au, au, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aminu. Ah, ya qayyum bi rahmatika astaghfir. Aminu. Sannu. Ai yanzu daga can gida nake, na kai ma ziyara, sai na samu labarin cewar ba ka da lafiya, kana nan asibiti. Hakan ya sa na zo, Aminu. Sannu. Mama, sannu.
Yauwa, sannu.
Na gajiya, ya mai jikin?
Lafiya, alhamdulillah.
Allah ya sauke. Allah ya baka lafiya, Aminu.
Baffa.
Na'am, Aminu.
Wane baffa ne?
Umma, shi ɗin kanin baban Shatu ne.
To, masha Allah.
Tabbas mama. Wato na zo gurin Aminu ne ba don komai ba saboda na bashi labarin an kammala yadda aka gudanar da ɗaura auren Shatu. Kuma alhamdulillahi mama, sadaukarwar da Aminu ya yi da shi da Shatu, wallahi Allah da manzan Allah ma suna son wannan sadaukarwar. Ba don komai ba yanzu Aminu halin da ake ciki. Wallahi abun ya burge kowa, Allah ya saka muku da alkhairi. A yanzu halin da ake ciki, al'ummar garin Dungu da kewayenta kaf, irin su ma'aji duka, wallahi sai shiga musulunci suke. Aminu, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka wa Shatu da alkhairi. Kin ji abin da ya kawo ni mama.
Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya.
Amin mama. Insha Allah. Ai muna cikin wannan alkhairin dumu-dumu. Mu da al'umman baki ɗaya kaf, ba don komai ba mama. Da gudunmuwarmu aka gabatar da wannan abin, kuma alhamdulillah, insha Allah muna cikin alkhairi. Sannan Aminu.
Baffa, yanzu Shatu tana gidan babba kenan a Dungu?
Aminu, tabbas. Shatu yau kwananta ɗaya a gidan babba can a Dungu. Kuma alhamdulillah Aminu, muna ma godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Allah sarki Shatu.
To masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah kuma ya ƙara Sayyada Shatu da Aminu haƙuri.
Amin summa amin mama. Mun gode dan addu'ar uwa karɓaɓɓiya ce. Aminu, ya jikin naka? Alhamdulillah. A aiko kan kar na manta Aminu, yayana ya ce a gaishe ka, shi mahaifin Shatu kenan.
Na gode sosai baffa.
Yau baffa mun gode, ka je dan Allah. Kaga sai yau muka samu kan yaron nan. Duk saboda matsalar Shatu. Yanzu kuma ka zo kana so ka da mana da hannun agogo baya.
Subhanallah Aminu. Yanzu Aminu, akan matsalar Shatu har ya kai da sai ka kwanta asibiti saboda damuwa. Allah ya baka lafiya. A yi haƙuri Aminu, haka Allah ya kaddara.
Haba malam, dan Allah ka je mana. Ko baka ji abin da yaya ta ce ba ne? Ko sai ka sake mai da mu baya?
To da Allah ku yi haƙuri gaba ɗaya. Ran kirɗi ai gardama ba iya zance ba ne. Kai ma ba sai ka raka ni ba.
Ka dai yi haƙuri baffa.
To.
Ka yi haƙuri, mun gode.
To babu komai. Aminu, Allah ya baka lafiya. Tashi lafiya mama. Tashi lafiya.
Kin ga Saude, zubo mishi abinci sai ya samu abinci.
So you're the one. You're the one, Nabil.
I don't know what you're talking about. I'm the one what?
Ban gane you don't know what I'm talking about ba. Kai ne. I swear to God kai ne. Kai ka shiga ofishin Mary, ka sumar da ita, sannan ka destroy wayan Sha'aban. You know very well cewa wannan that's the only evidence we have at our very disposal.
Sha'aban? Me zai sa in fasa wani Sha'aban sa? I don't know if you can release me a little bit.
So you think you're smart, but don't forget, Abel.
Ban san me kake magana ba. I don't know what you are talking about.
So you're still playing smart, Nabil. Kana ganin cewa za ka outsmarting dina. I'm Abel, Nabil. Ina so ka sani cewa na fi ka shekaru, na fi ka sanin duniya, sannan na riga ka shiga wannan aiki. Idan kana tunanin za ka outsmarting ɗina ne, then you are wrong. Wannan shine kuskure mafi girma da za ka aikata.
Ban san me kake magana ba sa. Ban kuma san dalilin da zai sa a shigo ofishina a shaƙe ni ba. Ba wani evidence da na yi destroying in this office.
Ka sani. Zan je in binciki CCTV footage na wannan ofishin. Kuma know that, and I'm going to run your fingerprints by anything and any device da na samu a ofishin ne. I'm going to get you. Idan kana tunanin cewa ka yi aikinka normal, everything ya tafi ma clean, then ni da kai mu zuba mu gani. Just watch me. You think you're smart, hmm? Watch me.
Akan me? Menene ake magana akai?
You're the one, Nabil.
I don't know what you're talking about. I'm the one what?
Ban gane you don't know what I'm talking about ba. Kai ne. I swear to God kai ne. Kai ka shiga ofishin Mary, ka sumar da ita, sannan ka destroy wayan Sha'aban.
Sha'aban? Me zai sa in fasa wani Sha'aban sa?
Shit! Ya ƙi ya kamu. Shege ne. Nabil, dole za ka kamu. Dole.
Za ka kamu. Come to my office now. I'm going to get you, Nabil. I'm going to get you.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan. Ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Data, samun data, samun data.
Data da ka sa mana bai ai. Ka kalla ba kullun cikin data ka karewa.
To ya kuke so in yi? Wallahi kun sai asara. Dole na sa kuku saya? Ce muku fa dai yanzu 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 yanzu. Ku kuma kuka bari yayi jinkiri. Shi yasa abin ya matsa matsala. Jinkiri kuka yi.
Baba Dan Audu, kaga alkhairin da na samu a dalilin Alhassan Data Link.
Dole ma mu cashe albarkacin Alhassan Data. Mu girgije yara, mu girgije. Mu girgije yara, mu girgije. Kai, mu girgije Alhassan Data.
A karo na farko cikin salon sallama tare da yaƙinin cewar ba za mu ba ku kunya ba, muna gabatar muku da application ɗin mai suna El Hassan Data Link.
Daura ni a wannan layi, ni ma a bani irin wannan.
Za ku iya sayan datar mu ta hanyar danna *346*637# da zarar kun yi rijista da mu. Sannan a dukkanin sati muna bayar da kyautar ₦50,000 ga jajirtattun kwastomominmu tare da bayar da kyautar ₦30,000 ga duk kwastoman da ya invitin mutum 20 suka yi rijista da mu. Kada ku manta, ku shiga Play Store ko App Store domin sauke application ɗinmu na El Hassan Data Link. Takenmu murucin kan dutse.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Hassan, dama yanzu kai zan je in dubo. Hassan, baka turo min abun nan ba, kuma ka san mutanen suna jira na in samu ka tura mun in tura musu fi sabilillahi kai shiru.
Dan Allah ya kai haƙuri, shi yasa ma na kawo ma kawai ka sauke. Na sa data ya fi sau 5, wallahi abun nan ya ƙi ya tafi.
Ko zan ba ku shawara domin ku sauke manhajan Atfe?
Atfe?
Kwarai kuwa.
Ya tsarin su yake?
Atfe wata manhaja ce wanda suke sayar da data mai sauƙi da kuma inganci. Suna da ƙarfin network kuma ko da yaushe suna nan. Suna da tsare-tsaren data masu sauƙi da kuma inganci.
A anti, kin zo da sabon abu. Faɗa mana ina za mu samu.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Atfe.
Za ku samu Smile Boys, Alpha,
Ratel da kuma Kirani.
Wanda dama an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a manhajar Atfe.
Da manhajar Atfe za ku iya TV sub kamar DSTV, GoTV da kuma StarTime.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan. Doro Soap. Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum ya ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Ar-Rahmanir Rahim. Mai rahama mai jin ƙai.
Mai rahama mai jin ƙai.
Bayan Allah ya bayyana kansa a matsayin mahalicin abin da ido zai iya gani da wanda ma ba ma iya gani sai dai mu ji. Kamar iska da tunani. Sannan kuma ya ce shi mai rahama ne mai jin ƙai. Wato duk abin da kuka ga bawa ya samu, to rahamar Allah ne. Shi ne ya ba mu iska kyauta muke shaƙa, sannan ya shimfiɗa mana ƙasa, ya kuma sauko da ruwa domin ƙasan ta yi laushi, mu shuka iri guda ɗaya ya fito da yawa don mu samu abin da za mu ci. Ga kuma ruwan sha da kuma lafiya.
Sannan ya yi mu cikin dangi da 'yan uwa domin mu rayu cikin farin ciki. Sannan shi ne wanda yake ba mu lafiya a lokacin da muka jarabtu da rashin lafiya.
Lallai wa'innan kalaman naki akwai kama hankali. To amma na jima ina so na san ta ina ne ake iya ganin Allah. Tunda mu a nan kana iya ganin dodo har ma ka kai kuka wajensa.
Godiya, duk abin da za ka iya gani har a ajiye shi a wani wuri. Ina ganin wannan ba abin bauta ba ne ba. Kenan idan ba a je wurinsa ba, ba zai ji kukan ba? Akwai ayar Allah da yake ce da manzansa, idan bayina suka tambaye ka ina nake, ka ce da su ina nan kusa da su, ina jin duk abin da suke faɗa. Su kira ni, sannan su roƙe ni, zan amsa musu.
Shi ba a ganinsa?
A nan duniya babu mai ganin Allah, amma a koda yaushe yana nan tare da mu. Idan muka roƙe shi zai amsa.
A ci gaba da karatun, akwai daɗi.
Ko?
Allah kuwa.
To shikenan. Maliki yawmiddin.
Ni ɓauna babu wanda ya sai yana shan barasa. An yi sama. Ke kin yi kaɗan ki raba mu da rayuwar da kakanninmu suka gadon mana. An isa ma. Ke ma sai kin sha kin yi tatil a lungu. Shegiya kawai. Duk kin mai da gidanmu. Kowa ya natsu.
Ɓauna, za ka bi uwarka. Akan Baba Shatu za ka iya barin gidan nan.
Ni?
Godiya, ki rabu da shi. Kin san wannan gida humi ne, bai ragawa kowa.
Baba, ai ni ma ina daidai da shi. Baba Shat, dan Allah ki yi haƙuri, zan yi maganinsa.
Babu komai Godiya. Ban shigo gidan nan ba sai da na shirya fuskantar kowane irin ƙalubale. Insha Allahu zan zauna da kowa lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba Shatu, da Allah a ci gaba da karatun nan. Ina daga cikin ɗaki yana min daɗi, yana ƙara min nutsuwa sosai. Ki yi haƙuri da wannan, kamar yadda baba ya ce a ci gaba da mai addu'a kawai. Insha Allah in yana da rabo, wata rana shi ma zai bulayi.
Da alama kana son karatu sosai. Yaya ne sunanka?
Sunana Ƙorama, amma da malam ya bani kalma sai ya maida ni Abdullahi, yanzu Abdulhadi nake.
Masha Allah. Da alama kai ne zaka fara zama malami a gidan nan.
Kun ga kenan daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira, wato mutum na farko da ya karɓa addini mace ce, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar muminai, Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Sannan mutum na biyu shine amininsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Mutum na uku da ya karɓi addini Sayyidina Ali, ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan mazazar suke. So daga nan kuma addini ya ta yaɗuwa, mutane suka yi ta barin gumaka suka koma bautar Allah ɗaya, saboda gaskiya ne daga Allah. Daga Maka musulunci ya tsallaka Madina, daga Madina zuwa Ta'ifa, daga Ta'ifa zuwa Yaman. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya tsallaka ƙasashe irin su Fasha, ƙasar da ake cewa Iran a yanzu. Sannan ya tsallaka Asia, akwai ƙasar Afghanistan da ƙasashen da suke kewaye da ita.
Ikon Allah.
Wannan ko shine ikon Allah.
Daga nan musulunci ya gangaro Afirka, a ƙasar Misira kenan, wacce ake cewa Egypt a yanzu, da Afirka ta Gabas irin su Morocco da Andalusia, wato Spain a yanzu kenan. Har dai daular Usmaniya ta kafu, wato a Istanbul a ƙasar Turkiyya kenan. A hankali har irin su a ƙasashe kamar su Malaysia da Sudan a wacce take cikin Afirka. A halin yanzu babu inda za ka je baka samu musulmi ba. Domin musulmi, adadin musulmi a yanzu ya kai kusan biliyan 2 a duniya. A wani taro da muka halatta kwanaki, wani malamin boko ya gaya mana cewa an yi hasashe cewa nan da shekara 40 insha Allahu musulmi za su fi kowane addini yawa a duniya saboda yawan karɓar addinin da ake yi.
Wannan abu da mamaki yake. Gaskiya ce kaɗai za ta irin wannan tasiri, malam.
Tabbas ƙarya ba za ta irin wannan ƙarkon ba.
Allah na gode maka.
Tunanin me kake ne, Malam Kabiru?
Malam, wato irin yanayin yadda ka faɗi yadda musulunci ya taso da kuma irin girma da daraja irin na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin ya girgiza ni, ya taɓa ƙirjina sosai, malam. Sai nake ganin kamar anya akwai wata halitta mai girman daraja kamar manzan Allah kuwa?
Malam Kabiru,
Na'am.
har da waɗanda ba musulmi ba sun yarda cewa ba a taɓa yin mutum mai tasiri da tarihi mai kyau irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani daga cikin Ahlul kitabi ya tabbatar da cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo a wannan zamanin kuma ya shugabanci duniya, da duk matsalolin da ake fama da su a wannan lokacin da an yi maganinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Lallai malam, na ƙaru da abubuwa da yawa da kai bayani a kansu dangane da abin da ya shafi haƙuri irin na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma lallai na ji daɗi sosai kuma na yaba saboda yanayin yadda shugaban halitta yake ta haƙuri ya kuma ƙara haƙuri a cikin maƙiyansa da kuma al'ummarsa ma gabaki ɗaya.
Shi yasa ya zama mafi soyuwa a cikin annabawan Allah, kuma ya zama ɗan gatan Allah, sannan kuma mai ceto na musamman a ranar lahira.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So, abin da nake so da ku, ina so ku nemi fingerprint akan duk wani device da yake cikin ofishin nan.
Yes sir. Duk wanda kuma ya taɓa wani kaya da ke cikin gurin nan sai an gano shi.
Kuma shi ne zai zamo major suspect ɗinmu akan sumar da Mary da kuma lalata kayan aikinta.
Sir, Oga yana kiranka.
Wani oga?
Oga Jeje.
I'm coming. Ce man na zuwa. By the time kuka haɗa dukkanin abin da ya kamata, ku same ni a office da results ɗin.
Yes, sir.
Okay, sir.
Abel.
Yes, sir.
Sit down.
Thank you, sir.
Abel.
Yes, sir.
Tell me about Mary. Ta ya aka yi aka shiga ofishinta aka buge ta a ofis? Waye ya aikata wannan, sa'annan kuma a wani dalili aka aikata wannan?
Ku dai ka ban kunya. Ashe kai munafiki ne. Muna nan da kai za ga abin da zai same ka.
Ba abin da zai same ni sai dai alkhairi. Ni a kullum ƙara son addinin nan ma nake yi.
Gafara can!
Me abin so akan addinin da zai hana ka jin daɗin rayuwarka, ya hana ka cin alade, ya hana ka shan giya, ya hana ka kuma ya sannan ya rage ma yawan matan da kake da su? Ka je kuma kana wahala, kana yi dungure-dungure.
In dai Allah za a bautawa, ko jan ciki zan iya yi, ba dunguran goshi ba. Da a ce kuna zuwa wurin wannan malamin, da ba sai an ce muku shiga wannan addinin ba. Ba abin da yake fitowa a bakinsa sai dai gaskiya, maganganu masu kama hankali, tarihi mai daɗi, mai cike da nasarori da kuma hikimomi.
Kudidi fa kai da kai asara. Na zata tare muke da kai. Ashe kai munafiki ne.
Kai, ashe haka Alkur'ani yake? Idan ana karanta shi mutum ba zai so a daina ba? Wallahi, wallahi, da za a raba ni da dukkan abin da na mallaka ba zan iya barin wannan addinin ba. Yanzu ji nake kamar na fi kowa son addinin.
Ji yadda wannan wallahin ta zauna a bakinsa.
Ai abin nasu kamar asiri ne. In an shiga fa ba a fita.
Asirin kawai shine gaskiya, babu komai a cikin wannan addinin illa tsantsar gaskiya.
Kaji fa, kaji fa. Ai saboda kuɗin babba suka koma gaba ɗaya. Har ragowar ma duk saboda kuɗi ne.
Ina muku fatan alheri, sai an jima.
Ku diddifi.
Musa, sunana Musa.
To Musa, matsalar ka ɗaya ce tak.
Matsalar babba ce kawai.
Idan bai bar garin nan ba, da kaɗan kaɗan za a bi shi. Illa ƙalilan kaɗan daga ciki masu irin zuciyarmu su ne ba za su bi shi ba.
Amma Abel, har aka samu wannan development ɗin baka so ka faɗa mini ba?
Wato, sa na so in tattara facts ne kamun in zo wurinka. Na so a ce na samu bidiyon yana hannuna, sai in zo maka da enough evidence. Saboda kar na zo kuma a ƙara tasking ɗina.
To yanzu ina bidiyon?
I'm sorry, sir. A yanzu ba mu iya recovering bidiyon ba saboda wayar da bidiyon yake ciki ya yi damage, gaskiya ta lalace. Kuma babu yadda za a yi mu retrieving wani abu daga ciki.
Abel,
Sir.
Ni babban damuwa na yanzu shine ku nemo mini wanda ya shiga ofishin Mary ya buge ta har ta suma. Sannan mu san dalilinsa na yin haka.
Sir, ai duka I think is linked to that video.
Kai, ka bar maganar bidiyon nan. Just forget about it. Yanzu wannan kuna ta maganar cewa there is a video, akwai video wanda kuma ba mu gan shi ba. Idan fa har aka ji cewa akwai video, kun yi sake video evidence na homicide ya ɓata. Ku san fa cewa ku kanku ba za ku share ba fa.
Yes, sir.
Kai ka ga bidiyon ne?
Ban ga bidiyon ba, sir, but Mary ai ta gani kamun wayar ya lalace, kuma moreover ta kira police saboda a cikinsu akwai wanda ya san da bidiyon.
Kai, wait. Da police sun san akwai wannan bidiyon, da tuntuni sun fara magana a kai. Because da za su ce me yasa mu ba mu yi wani abu a kai ba. Saboda haka ba su san da shi ba, shi yasa ka ji waje ya yi shiru. So just forget about it. Ka bar maganan bidiyon nan.
But sir, Mary ta.
Kai, na ce maka ka bari. Yanzu kawai a samu wanda ya shiga ofishin Mary ya buge ta. Daga nan za a gane idan ma akwai dalilin wannan bidiyo shi yasa ya aikata wannan laifi.
Okay, sir. Za a yi haka.
Ai baka san me ba. Shi ya ɗauka cewa ya fi ni wayo. Kuma ya ɗauki cewa wannan aikin ya fi ni gogewa a cikinsa. Unknown to him, ni kuma sanin da na yi masa yasa I know how to deal with him.
Gaskiya Nabil, kaga wannan ogan naka yana damuwa sosai fa.
Wa.
Bayan nan tsananin sa yayi yawa.
Oga Abel din? Bari ka ji, akan aikin shi zai iya komai. Look, shi fa aikin nan haka ya ɗauke shi kamar addini. Look, idan Oga Abel ya saka case a gaba, Ko a ƙarƙashin ƙasa case ɗin nan yake, wallahi he will dig more and more. And he will not hands off until he brings it out.
To kai din ma haka kake. Na tabbata ko wannan case ɗin ba wai dan ni ne a ciki ba, da ba wannan maganan ake yi ba.
No, come on. You are mistaken. Look, ni fa ba ina yin wannan abun dan kai kai ne ba. No, ina yi ne kawai saboda truly I understand that kana da gaskiya. And believe me so, ko da wani ne daban da alaka da shi, idan dai yana a cikin irin wannan case ɗin naka, na I understand that yana da gaskiya. Wallahi I will do the same.
Amma yanzu maganan ta mutu kenan?
Aminu, magana ta mutu har abada insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Amma wai ya aka yi maka sanda cewa yarinyar nan ta samo bidiyon nan har ka shiga ofis ɗinta?
Bari ka ji. A ofishin Mary, strategically na yi placing wani device da nake na ɗan muryarta. In fact, almost every movement ɗinta a cikin ofis ɗin.
Really?
Of course, yes. Ina sani. Because I'm monitoring it with my Bluetooth device. So, daga lokacin da na ji Mary tana cewa, "Yes, I got it." To daga lokacin na tabbatar da cewa ta samu bidiyon. And daga lokacin ne ni kuma na tashi na tunkari ofis ɗinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani. Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai
Za ka wahala da kanka, bawan Allah. Ga jijjige jijjige salon ka je ka fasa screen ɗinka. Ka yi amfani da IV Data Solve. Wannan kalihancin duk ka daina shi.
Ina da fatan ba irin sauran datocin da na sani ba.
IV Data Solve, easy life, easy connect. Ka jarraba. A Musa, shin kun san da cewa za ku iya samun kyautar ₦50,000 ta hanyar amfani da IV Data Solve?
A IV Data za ku iya siyan data 1 gig a ƙasa da ₦300.
Kowane irin kasuwanci yana buƙatar ingantaccen network domin yin kasuwanci cikin sauƙi da kuma gamsuwa.
Idan kana buƙatar siyan katin kira mai sauƙi ko data ko kuma TV subscriptions ko biyan kuɗin WAEC da NECO ko mai da katin kira kuɗi ko kuma sanya kuɗi ta hanyar kasuwancin data, IB Data Sub su ne zaɓinka kuma su ne suka yi daidai da irin kasuwancinka. IB Data Sub suna da network mai ƙarfin gaske, network wanda zai taimaka wa kasuwancinka ta hanyar yin posting abubuwan da kuke so a social media a dare ko da rana. Tsarin customer care na IB Data Sub ya sha bamban da saura ta inda za ka iya kiran mu a cikin awanni 24 a kwanaki 7 na makon kowace shekara.
Yi maza ku sauke application ɗin IB Data Sub domin yin rayuwa cikin sauƙi.
Za ku iya sauke manhajar IB Data Sub a Google Play Store ko App Store ko ta hanyar website ɗinmu ko ku yi amfani da wannan namba da kuke gani ta ƙasan wannan hoto.
To ko wannan ne ko wancan ne?
Bisa duka alama fa gurin nan ne wallahi. Gashi nan tutuwa ina bisata minata niga latada.
A'a malam, ba fa haka aka ce ba fa. Ca aka yi mana tutuwa, amma ni ban san wajen bane ba, kana wahalar da ni. Haba malam.
Gashi a rubuce.
A'a.
Gashi.
Baba, ina kuke nema naga kun tsaya haka?
Tutuwa.
Tun safe yake gararan ba da mu. Yaro ne aiko da 'yan kuɗaɗensa a sai masa akwatin aure. Sai wahalar da mu yake.
Ato ai Hajiya, ga ki a daidai gurin. Nan ne Tutuwa Investment Nigeria Limited. Gashi a rubuce.
Kiki san kuku UP kuka yi, muku UBE muka yi.
Dan Allah baiwa Allah, an ce suna sai da dogaye riguna na maza da na mata. Haka ne?
Hajiya, wannan kayan ma da kika gani a nan muka siye su. Daɗi ne ma yasa muka ƙara dawowa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Masha Allah.
Ko kun san idan kuna neman akwati da abayoyi masu kyau da inganci kuma na zamani?
A Tutuwa Investment Nigeria Limited za mu same su.
Muna da samfuran akwatuna kamar su
PA Cardin, DKNY, Samsonite, Delsey, AO Masu.
Muna kuma da kala-kalan abayoyi irin su
Egypt Abaya, Turkish Abaya, Dubai Abaya, Luxury Abaya, Double Chiffon Abaya.
Domin kuma siyan ɗaiɗai ko sari, muna nan a babban reshenmu da ke shago mai lamba 1 Ɗan Tata Plaza, opposite Custom Barrack, Hajj Camp Market, Kano.
Ko a reshenmu da ke IBB number 27, Ahmad Tijjani Mosque, duk a birnin Kano.
Ko kuma akan lambobin wayar da kuke gani. Tutuwa Investment Nigeria Limited, domin sayan kaya masu kyau da kuma nagarta.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta ƙare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Sanu, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Kaska raɓi mai jini.
Jarumin maza nawa.
Kaska jarabar duniya.
An buga da kai an baka.
Kaska, ni ma fa na zo da wata dabara tawa.
To, amma dai gaskiya ni ban san ka da wata dabara ba. In ba ƙarfi ba ko zafin zuciya, kawai iya duka ka iya.
Kai, ba na son rainin hankali. Duk ƙauyen nan fa ba wanda yake gayan magana ya raina ni irin ka.
Idan ka ƙara gayan wannan maganar, sai na zubar maka da haƙora.
Tuba nake jarumina, ka gaya min wata dabara ce sannan sai na baka shawara.
Kawai na yi tunani zan je in samu Godiya in nuna mata na karɓi musuluncinsu, ko zan karɓa in dai za ta aure ni.
To me dabara a cikin haka?
A? Hikima ce mana. Tunda ni a tunanina haka addininsu yake. Idan ka lura, ka fahimta, yarinyar da ta auri ubanta, ai ba san shi take ba. Amma saboda ya musulunta ta aure shi. Don haka zan lallaba ni ma in ce na musulunta. Ina samunta zan koma yadda nake da. Kuma ko da musulmi sun yo gangami, sun yo zuga, ka san su da haɗin kai. Sun zo sun ce su ba su yadda ban zauna da ita, na koma tsari na na da, zan sallabe ta. Idan kuma na sallabe ta, a ƙauyen nan dai dungu bata isa ta yi aure ba. Duk wanda ya fito ya nuna yana santa ko ita ta ce tana son sa, da ubana takwaran kwaci sai na mai da shi gurgu.
Ashe dai mutumin nawa akwai ƙaramar dabara.
A'a, ƙarama kuma?
Ƙarama ce mana, saboda akwai matsaloli guda biyu. Kana tunanin za ta amince da haka?
Za ta amince mana. Kai baka da tunani ne? Ai ina na fahimci haka addinin su yake. Domin wannan yarinyar da ta auri ubanta, ai in ka lura ba ta son shi. A baya kallonsa take kamar baƙin kare mai cizo, amma da ya shiga musulunci ta yadda ta aure shi. Bare ni kamar ni ƙosau a garin nan, ai idan na shiga addininsa abin alfahari ne a gare su. Da gudu za su karɓe ni kuma ta amince da aure na. Kaga ko ai na samu abin da nake so. Da haka daga baya sai in koma addini ma in na biya buƙatata. To ka gani?
Sai kuma iyayenka, za ka gaya musu dabarar ka ce ko kuma za ka ɓoye musu?
Da wannan kuma. Kaska.
Jarumin maza.
Daga ni sai kai muka san wannan magana. Da wasa na ji wannan maganar a bakin wani. Ka dai san wannan hannun ko?
Na sani, jarumi.
To sai na rakarkace ka, sai na maka lahani. Ka riƙe sirrinka dan na san ka da surutu.
Na san lallai zan sha duka. Amma ka sani, babanka Hantsi in ya san wannan abun, wallahi zai iya kashe ka.
To sai me? Ya sani ɗin, ya zai da ni?
Amma za ka sha duka.
Zai mai da ni ciki ne?
Ba zai mai da kai ba, amma ka gaya mai gaskiya.
Bayan na fito daga ofishina, sai na nufi ofishin da CCTV cameras ɗinmu suke. Dama na taɓa aiki a gurin. Da na je, bayan mun gaisa da mutanen da suke aiki a wurin, haka dai na faki idanunsu. Na yi disconnecting layin kyamarar da yake daidai ofishin yarinyar. Bayan nan ne na tunkari ofis ɗinta gadan-gadan. When I reached there, luckily enough sai na sami ta gama shiryawa tsaf. Za ta je ofis ɗin Oga Evel. Ka san me?
A'a.
Kuma sai na yi sa'a ba ta ga shigowa ta a ofis ɗin ba. So kafin ta juyo, shine na same ta, na buge ta a gurin. Daga nan ta suma.
Kai? To da ya zo da tsautsayi ta mutu fa?
Ba za ta mutu ba. Come on, I'm professional enough to handle matters like that. Duk an mana training fa akan irin wannan dukan. Ba za ta mutu ba. Sai dai ta suma na minti 2 zuwa 3 ta farfado. Wannan dukan shi ake ce ma knockout.
Ba wannan ba duka. To da misali ta ganka fa?
I don't give a damn. Look, ko ta ganni ba zai sa in fasa daga abin da nake yi ba. The highest is shine ta ce ta ganni ko? But ba ta da wani dalili because I'm going to deny it. And she has nothing to prove cewa ni ɗin ne.
Na gode.
Come on. Ka bar wani godiya. Idan ma da akwai abin da za ka yi ma godiya, gaskiyar ka ce.
Saboda da baka da gaskiya, ina maka rantsuwa da Allah, da ni ɗin nan da kaina zan yi handling matter ɗinka kuma with aggressiveness.
Na gode, abokina. Thank you very much.
Wani ko ban sani ba. Wannan case ɗin ne ya yi leading ɗin cewa aka kwanta rige-rige haka ba lafiya?
How? How? Ai na fa taɓa shiga hannu. Ba wannan case ɗin ba ne.
Ke?
Kawai dai zafin rabuwa da Shatu ne wallahi. But amma alhamdulillah, I'm fine now.
Allah Romeo. Well, I think it's okay. Auren Shatu da mutumin nan fa, I think it's the best. So kawai mata addu'a. Allah ya ci gaba da yi mata zaɓi mafi alkhairi a rayuwarta.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kai kuma Allah ya ƙara baka lafiya.
Amin. Na gode sosai.
Well, I think I'll catch my leave, abokina. Kuma ina ga daga yanzu ba za ka ƙara ganina ba sai ka dawo training.
To, anyways, we'll keep in touch, maybe ko da a waya ne, insha Allah.
Yeah, of course, yes.
Ai Allah ya gata malam, mutanen garin nan ka fita harkar su kawai, babu wani wanda zai iya cutar da ni, ba abin da za su iya min, dukkan su tsoro na suke ji. Mutanen ƙauyen nan, haba haba, wane su na.
Amma Malam Kabiru,
Na.
ya kamata ka tsaya tsayin daka wajen addu'ar neman tsari. Saboda kai da kanka ka san cewa akwai mutanen da suke so su ga bayanka.
To malam, addu'ar neman tsarin nan ni fa ban san ta ba. Karatun ma ai ban daɗe da farawa a gurinka ba. Koko?
To ai duk da baka da karatu kuma baka iya wasu addu'o'i ba, akwai azkar, wato ambatan Allah da ake yi da rana da daddare, ko ba tsaho ne da su ba.
To amma ba su da wahala?
A ba su da wahala. A ina ji ka iya la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah kamar ita ce ake yi in za a shiga musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, na yi ta, na yi ta.
Sannan Allahu akbar fa.
Ah, Allahu akbar. Ai wannan tun kafin shiga addinin ku na musulunci na sani, saboda duk garuruwan nan in za a yi sallah na ji ana kiran Allahu akbar. Wannan ai mun san shi suntuni.
To masha Allah. Abin da ya kamata ka yi shine ka dinka ambatan la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah da kuma Allahu akbar.
To.
La ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. Haka ne malam?
Haka ne.
Daidai na faɗa ko?
Daidai ne.
La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar.
Ni fa na jima ina son addinin Musulunci. Shi sa ko barasa ban taɓa sha ba. Kuma ba na cin wani nama bayan na kaji da na zabi.
Allah ko?
Allah kuwa, shi sa ma ni ko bautan dodo ban cika zuwa ba. Kuma ba kowane lokaci nake kai ziyara kabarin kakannina.
Allah sarki, shi yasa gaba ɗaya a garin Dungu kin fi kowa haske. Ni ko ba kya da saurayi ne?
Ban da shi, saboda akwai wani wawa jahili ƙidahumi da ya hana kowa ya so ni. Ko da kana sona sai dai ka bar sannan a cikin zuciyarka, saboda idan ya sani sai ya kai maka duka.
To, waye wannan mutumin? Kuma a garin nan yake?
A nan yake, amma ya fi kowa ƙarfi.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Ranka ya daɗe.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan zikirin daɗi, ina gaya miki, ban taɓa jin abin da ya kai shi daɗi ba a cikin rayuwata.
Ranka ya daɗe kenan, kai ne kake ta zikiri kenan haka.
Ai tun daga gidan malam da ya koya min yadda ake yi, tun da na fara na yi na yi ma bakin ya rufe. Bakin ya ƙi rufuwa saboda daɗinsa. Godiya? Kin zo taya ta hira kenan?
Eh, na zo taya ta fira ne. Amma tun da ka dawo, zan tafi gidan sai 'yar gada, kafin magariba zan dawo.
Idan kin je ki gaishe su.
To.
A dawo lafiya.
Sai kin dawo.
Yawwa amarya, karatun malamin nan da kika saka min jiya da ke cikin wayarki, shi za ki sake saka min domin in ƙara fahimtar Allah da addinin Allah.
To shi kenan, an gama. Amma yaya ka ji girki na na yau?
Kai! Yo, yo. Girki ya yi daɗi, kowa ya yi santi. Shi kin san wani abu? A halin da ake ciki a yanzu a rayuwata, ba na tunanin zan iya haƙuri in rasa ki. Zan iya haƙura da komai a rayuwata, in rasa komai, amma ba zan haƙura in rasa ki ba. Amma ina da tambaya. Wai shin Shatu, ke ma kuwa kina so na kamar yadda nake son ki? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu.
Wa iyyaka nasta'in.
Kaga takwaran malam, ka haddace komai.
Na dai haddace abin da na haddace. Yaya Godiya, Kusau ne yake zuwa. Kusau ne.
Kusau kuma? Ina yake zuwa haka?
Godiya? Murmushin nawa ne ba kya san gani?
Ai da murmushinka, gwamma na jaki. Saboda fuskarsa ta fi min kyan gani akan taka.
Yaya Godiya?
Faɗa abin da kake so ka faɗa. Ka faɗa mana. Ni alkhairi ne kawo ni gurin ku yau ba faɗa ba. Faɗa abin da kake so ka faɗa, ƙorama.
Sunana Abdulhadi. Abdulhadi.
Audu kuma? Ah. Godiya. Na zo miki da magana mai mahimmanci.
Ai baka da wata magana mai muhimmanci da zaka faɗa min. Ka wuce ka bar ƙofar gidan nan ko kuma na kai ƙaranka wajen baba.
Godiya, na zo ne na karɓi musulunci.
Me ka ce?
Zan fara sallah. In har kin yarda za ki aure ni, zan karɓi addinin da ubanki ya kawo garin Dungu.
Sai na amince zan aure ka sannan zaka musulunta?
Eh mana.
Idan dai sai na aure ka ne zaka musulunta, to ka tabbata a cikin kafirci.
Ke, na ga ubanki ma mace ce ta sa ya karɓa.
Shine ke ba za ki koyi da uban naki ba?
Kana iya musulunta saboda wata, amma ba dai ni ba.
Na yi koyi da ubanku tana adawa ku? Ka ba wa 'yar uwarka shawara. Ta yi koyi da ubanta ta yadda ta aure ni.
Wai.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya ta mu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Don mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo, za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawwa, wai da Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai.
BTU Mate. Haba, na riƙe wallahi.
BTU Mate data, ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na BTU Mate a sauƙaƙe.
A dai ba a hankali abokina, saboda babba ko da ba shi da ƙarfin jarumta, yana da ikon da a garin nan zai ce a tara mai jarumai ƙarfafa irin ka a yanzu yanzun nan.
Kai! Akan Godiya zan iya karawa da kowaye. Akan Godiya zan iya shiga tsakiyar mazaje 1000 in buga yaƙi da su kowaye. Sai dai in rasa rayuwata ko da za a tsayar min da lumfashina na ƙarshe. Me kake faɗa haka? Godiyar banza, godiyar wofi. Ba maza a garin nan in dai ina raye.
Na san tabbas za ka iya ƙwarai da gaske, amma ba ma son ka mutu domin muna da buƙatar ka. Kai garkuwa ne a gare mu. Godiya ba ta son ka, amma ka zo da dabara. Da za ta yadda ta aure ka, tabbas da ta ji daɗi.
Ni Ƙosau, ni za a wulaƙanta a garin nan. Za ta gane kuranta. Sai na hana su zaman lafiya a garin Dungu. Ni kaɗai na isa in hana su sallah a garin nan.
Ba za ka iya ba kai kaɗai. Ai dama babanka baya so. Ya kamata mu nemo wanda za su taya mu. Akwai su Ciwake, su Shanshani, ga su Tanderu da Kububuwa, dukkanin su manya ne, ba sa goyon bayan abin da babba ya kawo.
Kaska, yarinyar nan ta ci mutunci na, ta tozarta ni. Ta gaya min maganganu na ƙasƙanci da tozarci. Ni yanzu ba ni da wata alaƙa da ita a duniya in ba in cutar da ita ba, in mata mugunta, in wulaƙanta ta. Shine kawai ƙudurina. Lokaci yayi da zan haɗa kai da ubana da duk mai faɗa a ji a garin nan da sauran waɗanda suke ƙyamar masu dungure, mu hana su kwanciyar hankali da zaman lafiya da nutsuwa, sai mun ga bayansu.
Ni ma ina tare da ku.
Zan ci gaba da shan barasata, zan kuma koma halina na baya. Duk mai tsautsayin da ya shiga harkata, zan ci gaba da zalunci da duka fiye da na baya, musamman masu sallan nan. Duk wanda ya shiga layina sai na ga bayansa, na rugurguje ƙasusuwansa in dai ina raye.
Na rantse da kabarin kakannina, mai tsautsayi ya shiga uku.
Godiya, ba haka ya kamata ki ba.
To yaya zan yi? Amma dai kin san ba zan auri wanda ba na so ba ko? Dan kawai zai karɓi addinin Musulunci. Ƙarfin imani na bai kai ƙarfin imanin ki ba. Kuma ko baba ma ai ya kamata a aure shi. Saboda mutum ne mai kirki da hankali. Amma Ƙosau ko me zai zama ba zan taɓa iya aurensa ba.
Ba za dai ki iya sadaukarwa saboda addini ya samu ƙaruwa ba ko?
A gaskiya ba zan iya ba. Da ma wani ne wataƙila na iya gwadawa.
Amma idan Ƙosau ya fara sallah, za a samu jarumi sosai. Zan iya takawa kowa birki idan za a taɓa addini. Ya kamata ki taimake shi, ki canja shi ya samu shirya.
In dai sai na auri Ƙosau ne, sai dai ya tabbata a cikin ɓata.
Godiya ta tsani Ƙosau, tsanar da ta yi masa ba ta kaɗan ba ce, ba za ta iya rayuwa da shi ba. Ko ba za ki aure shi ba, ya kamata a ce ki taimake shi, ki cece shi, ki canja shi.
Ta Ta yaya kenan?
Ki amince za ki aure shi. Amma ki faɗa masa cewa ba da ya musulunta za ki aure shi ba. Sai ya yi wata 3 zuwa 4 kin tabbatar da cewa ya daina aikata duk wasu munanan ayyuka da yake aikatawa, sannan a ɗaura aure.
Amma dai kin san ba za a ɗaura ba ko?
Na sani. Ke dai ki yi hakan kawai. Idan ya yi sa'a zai iya mutuwa da imani. Wataƙila ajalinsa yana kusa.
Idan mutum ya mutu da imani, menene zai faru da shi?
Ana yi masa sarar rahamar Allah. Sannan zai tashi a cikin ahalin gidan aljanna. Zai rayu cikin farin ciki mai ɗorewa da rayuwa mai daɗi mara ƙarewa.
Godiya, ki yi hakan mana. Gaskiya ba zan iya hakan ba. Anya ko zan iya tsayawa in yi magana da Ƙosau kuwa?
Ki dai taimaka masa. Duk mutumin da ya ce zai karɓi musulunci a dalilinki, ba mutumin da ya kamata ki ƙyale shi ba ne.
Me yake tunani haka? Na kaman ke ma baki yarda da abin da kika faɗa ba.
Na yarda mana. Ni ma abin da na yi kenan. Na zo gidan nan a matsayin amaryar Malam Kabiru, babba na Dungu.
He, sai amaryar baba. A gaskiya ina son ki.
In dai kina sona, ya kamata ki karɓi shawarar da na baki don Allah. Da ni da ke mu haɗu mu taimaki Ƙosau. Za mu samu lada mai yawa, sannan kuma musulunci zai ƙaru.
Barka da zuwa jarumi uban jarumai. Barka da zuwa garkuwan Dungu da ƙauyuka. Barka da zuwa.
Ke, na gaya miki ki fita daga sabgata. Idan ba haka ba, zan miki mummunan duka irin dukan da nake wa mazaji.
Ni kake wa haka?
Na miki haka. Dole ne ki daina kula ni fa. Idan ba ki fita daga sabgata ba, zan yi wa iyayenki zagin ƙara dangi. Kin san ina da ashar daro daro a cikin kwanyata dan kan.
In ko ka kuskura ka ce za ka min ashar, kwaran kwasa sai na maka ashar ɗin da tun da kake ba a ta maka kalan shi ba.
Yawa sai ce da zaki zage ni. Waye ubanki ke? Faɗin banza! Na kashe ki.
Kwafar ubanka na ce. Ko baka ji ba? Kwafar ubanka na ce, Ƙosau.
To ki faɗa mata ta daina kula ni. Dole ne sai na aure ta?
Wani me kika yi mishi ne, Tarwaɗa?
Babu abin da na mishi fa. Ya dawo ne fa ina mai maraba da zuwa. Ƙila yana can waje an je an ɓata mai rai zai zo gida ya wuce da ni.
Gaskiya ne, duk garin nan ba mai iya ɓata masa rai ya fusata sai Godiya. Duk garin Dungu. Ita kaɗai ce za ta fusata shi ya kasa ɗaukar mataki sai ya zo gida ya ta barazana.
Baba, ke kika kawo yarinyar nan. Ki gaya mata ta fita daga sabgata. Ba na so, dole ne?
Ƙaton banza. Amma dai ai duk da ba a so dole ta zauna ta girka. Ka sa ƙaton hannunka ka buga ƙatuwar loma, sannan yanzu cin mutunci biyo baya. Marar mutunci.
Wannan dole ne. Mu muke nemowa kuma ba ubanta ba ne ya kawo abincin.
Gafara can, ka yi asara Ƙosau.
Kin ga baba, kawai a maida ita gidansu. Idan ba za ku maida ita gidansu ba, ni ba za ku ƙara ganina ba.
To ka je mana, in ka tafi menene? Me zai faru? Yunwar cikinka ba ta ishe ka.
Wai bare ya fi ni ne? Wannan yarinyar ta fi ni a wajen ki ne?
Gafara, ka yi asara Ƙosau.
Tana matsawa rayuwata, duk da ta ƙara shiga harkata sai na ragargaje ta, sai na mata illa.
Kai, wazo.
Barka dai.
Me haka? Kai da waye haka?
Yauwa, gara da na ganka. A gaya wa Tarwaɗa ta fita daga harkata. Idan ba ta fita daga harkata ba, zan mata ganganci, zan mata rashin hankali, zan mata ɗanyen kai.
Zancen kenan. Zancen kenan.
Ga ka jarumi, ga ka ƙaƙƙarfa, amma zuciya ta mutu akan mace ɗaya tak. Kuma wacce kake so ɗin kuma ba kai take so ba, ta son ka.
Baba!
Ta ma zafi za ka rama ne?
Daga yau na ɗora gaba da duk wanda ya karɓi musulunci. Duk wani abin da za a yi wajen takura su da matsa musu wajen hana su ibada, da ni za a yi wannan abin.
Haba. Yanzu ka zama mutum, ka fahimci abin da nake nufi. Tun da nake da kai baka taɓa faranta min rai ba kamar yau. Na ji daɗin wannan kalaman naka don har gundodo na kai sunanka ya hana kai shiga wannan addinin.
Ba ni ba su baba, ni da gabas sai sara, a shirye nake na tarkata su na yi musu korar kare daga sun garin nan.
Ai ba sa mutum ɗaya tak in aka kora komai zai lafiya.
Waye shi?
Babba.
Ko waye shi? A shirye nake baba.
To haka, kwantar da hankalinka. Akwai taron da za mu yi da waɗanda suke kyamar wannan addinin nasu. Da kai za mu tafi don mu yaƙe su su bar garin.
Ƙafata ƙafarka. Ƙafata ƙafarka. To barewa za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ne?
Wane mutum?
Ai kalar mutum kalar tsohonsa.
Haka yake.
Ha?
Salamu alaikum. Sannunku.
Yawwa, sannu. Sannu.
Yawwa.
Kin fito?
Eh, na fito.
To sannu.
Na yi muku sallama da fatan alkhairi kamar yadda addini ya tanadar. Sai na ji ba ku amsa min ba.
Yaushe?
Ba ku ji ba na ce assalamu alaikum?
Auto, da ba mu ansa ba?
Ai amsar sallama guda ɗaya ce tak, da kun ji kawai sai ku ce aminu alaikum salam. Haka addini ya koyar. Za ma ku iya ƙarawa da aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan dogon karatun da amsar sallama yake? Wallahi ba zan iya ba.
To ku tsaya kawai a wa alaikum salam ruwaida, a hankali sauran ma za ku iya, domin akwai lada a sallama da kuma amsa sallama.
Wai ni kam na tambaye ki, wai shi addini nan naku komai kai lada kake samu?
Ai yanzu ba addini na ne ni kaɗai ba, har da ku gaba ɗaya. Addini ne da ke cike da rahama. Sannan addini ne wanda Allah yake son duk bayansa su shiga aljanna, sai dai wanda ya ƙi. Shi yasa aka buɗe hanyoyin samun lada da yawa. Gaisuwa lada, sallama lada, amsa sallamar kanshi lada, ziyara lada, murmushi lada, faɗin gaskiya lada, ɗauke dutse a bisa hanya lada, kula da miji lada, kasantuwa da mijin ma lada ne.
Wai, wannan arha ta yi yawa.
Ƙwarai da gaske, ai Allah mai rahama ne, mai jin ƙai, sannan kuma mai kyauta ne, mai ƙaunar bayansa da alkhairi.
Kinga, dan Allah ki dan fita ki bamu waje. Akwai abin da zamu tattauna na sirri. Je ki bamu waje.
To, sai an ji ku.
A an ji mamma, kinga an ji mamma fa ba ma buƙatar ki, kawai ki tafiyar ki.
To shikenan yaya, nagode.
Ke langa, ki ba a hankali. Kin ga akan wannan matan babba sai ya kora ki gida.
Tab ja. Lallai. Ai dole na je na ga baba. Dan babu yadda za a ce ubana yana babban matsafi a garin Dungu sannan kuma ni in zama wata bora a gidan mijina ba. Ke ma idan kika yi wasa sai in haɗa da ke.
A'a, rufa min asiri. Langa ki duk abin da kike so, ba ruwana.
Kin ji? Wai ni ce Rukayya.
Kusan iri ɗaya da nawa.
Ruwaida.
Mu kaɗai muka rage wanda muka damu da tarihi, kuma mu kaɗai ne muka yadda da abin bauta dodo, kuma muka yadda da kakanninmu. Shekaru sama da 1000 muke kan wannan al'amari, abinda kuma muka gada daga kaka da kakanni muke yi. Amma lokaci ɗaya, lokaci guda, wani mutumin banza can ya zo zai canza mana tunaninmu da hankalinmu saboda mace. Mace!
Bai isa ba.
Ƙarya yake yi, ya zo ya goge tarihinmu.
Bai isa ba.
To bai isa ba. Kowa nan mai kishin al'ada ne da kuma kakanni. Sauran mutanen Dungu, hatta mai gari, na san ba za su ba mu goyon bayan da muke buƙata ba.
Ya za ku kawo da magana mai gari? Abin da na lura, so kamar tsoron babba yake. Yana ganin idan ya matsa babba, babba zai iya hana shi komai. Ba ga ya ce yake duk wanda zai je ba.
Tabbas.
Bai isa ba.
Waye mutum ƙarya ne. Ina da magana.
Faɗi maganarka.
Gaskiya mu kashe babba a garin nan. Dole babba ibar duniya.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ban san me yasa gabana ke faɗuwa ba.
Ka daina wasuwasi cikin lamarin aurenka, don haka ka zo mu tafi idan har ka shirya.
Me zai hana na kashe aure na na fito na zo mai aure? Kaga abin nan da nake yi, wallahi ba a san raina nake yin shi ba, ni kuma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ba zan yi auren wadda muka yi wannan rayuwar da ita ba. Ba zan ɓoye miki ba. Idan na aure ki, ko ƙofar gida ba zan iya fita ba saboda tsoron me zai je dawo.
Amma dai ka fi kowa sanin cewar saboda ina son ka na aikata nima wannan abin da nake aikatawa ko?
Haha ba, ƙarya ne, wasa kawai kike yi.
Wasa kuma? Ya zan maka wasa da irin wannan magana?
Wani mara imani ne kai, anya zuciyarka akan imani kuwa? Ashe Jabir babu imani a zuciyarka? Ka jira makomaka, ka jira hukuncin da Allah zai maka.
Wai Mus'ab ya kawo Jabir police station. Wacce matsala ce za ta gagare su warwarewa tsakanin su har sai ta kai su ga police station?
Islam.
Islam.
Ai ni ban taɓa tunanin za ka iya haɗa ido da ni ba in dai har kana da kunya. Wallahi da farko na zaci kai mutumin kirki ne, ina danganta ka da sufaye, ashe mutumin banza ne wanda baya iya bambance halak da haram saboda tsabar butulci, saboda kai mutumin banza ne, mata ta za ka aura.
Akan me zai ce yana so na? Mutumin da bana tantance shi da abin wasan yara.
Kai baki, kan baki kawai tattaka ki a nan gurin. Idan kika sake samun baki a magana ta, sai nan nuna miki yadda ake ladabtar da mara tarbiyya.
Wallahi da sai na gana maka azabar da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Ke da Allah gafara. Ashe baki da kunya yarinyar nan?
Minti nawa da baka?
Ranke daɗe, minti 10 kika bani.
Yanzu ai minti 10 har ya wuce, ka ƙara da minti 1. Wuce mu je da Allah.
Ke! Ba inda za ka ji. Ke kuma fitsararriya, har ma minti nawa kika bashi?
Ni ba fitsararriya bace ba. Duk abin da kika gani daga gare ni, to koya ne daga wajen wanda ba a bashi tarbiyya a gidansu ba. Sai dai idan ke ce biki ba wa ɗanki tarbiyya ta Garba, shi yasa bai ɗora ni akan wannan tarbiyyar ba, sai ya ɗora ni akan tarbiyyar da kika bashi ta jahilai.
Ke! Yawwa, Allah ya miki albarka.